نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan Ramadan, watan 9, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 401. Yau 9 ga watan 3, watan March, shekara 2025. Daga cikin abubuwan da suka kasance a irin wannan rana mai albarka, 9 ga watan azumin Ramadan mai albarka, a shekara ta 93 bayan hijirar ma'aiki sallallahu daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 18 ga watan Jun ta shekara ta 712 miladiya, shugaban tawagar mayaka na musulmi wanda aka fi saninsa da suna Musa bin Nusair ya shugabanci tawaga ta mayaka ta musulmi don su cika yaƙin da aka fara na ƙasar Andalus da buɗe ƙasar Andalus, wanda a wannan fita da ya yi aka buɗe garin Ishbiliya, wanda garin Ishbiliya shine aka san shi da suna yanzu Sevilla, suna kiran suna Sevilla a yaren Spanish, da kuma garin Tulaytula, shi ana kiran suna Toledo, gari ne wanda yake a Spain ya shahara. Garin Tulaytula shine garin da na ƙarshe da aka ƙwace shi, wanda Abulbaka Arrandi ko Arrundi ya yi waƙa, waƙa ce wacce take mai taɓa zuciya, mai sa idanu ya zubar da hawaye saboda baƙin cikin abin da ya samu musulmi a garin Andalus, garin Spain. Daga cikin faɗinsa: li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanu fala yugharu bi tibi al-aishi insanu, hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun man sarahu zamanun sa'atuhu azmanu. Irin wannan batutuwa da yake faɗa cewa duk abin da ya sama zai ƙasa, duk abin da ya zo yana da farko yana da ƙarshe, idan yau aka faranta maka gobe za a yi bakanta maka, haka rayuwa take. Yana so nuna mana musulunci ya kai kimma, ya kai sama, ya kai ƙololuwa, har ta kai Turai suna alfahari da bugun ƙirji cewa na zo ƙasar musulmi na ɗauki ilimi. Sai ka ga mutum bature an sa masa as-sayyid wane ko al wane. As-sayyid larabci ne, ko al alif da lami na larabci ne. Kamar yadda za ka ji mutanen mu za ce Mr. wane, in ka ce masa malam wane sai ɓata rai, to Mr. Abubakar sai ji daɗi, wai Mr. ne shi, wani irin Mr.? To su kuma a da haka suke yi, abin ya juya, abin takaici. Ba inda ake samun ilimi da habara, civilization, ce ga sai an zo ƙasar Andalus. Kowane ilimi akwai, ilimin physics, chemistry, mathematics, har ilimin wanda yake na waƙe-waƙe akwai shi a ƙasar Andalus. Ilimin architect na gine-gine, har yanzu ana ganin irin gine-ginen da aka yi a ƙasar Andalus. Ilimin tabi'a, botany, sanin plants da wasu abubuwa, da yadda kiwon dabbobi yake, duk a ƙasar Andalus an samu. Ta kai Andalus ta zama manara, hasumiya ce mai haskaka a ƙasar Turai lokacin da Turai suna cikin mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, ba su da asali, wanda ya ɓarawo ɗan fashi shi yake cin komai, babu adalci, babu gaskiya, mutum ya sha giya ya tambaye ya kashi a ko'ina, har ƙasar Europe take. Kwanan nan musulunci ya kai musu yadda ake ko a Ingila, a London, da kashi suke da fitsari a bakin hanya, yadda musulunci ya kai musu. Wannan inda ne koya musu lallai ya kamata a yi killace, a yi ban ɗaki. To amma yanzu suna ganin ba wanda suke kuma baya sai musulmi, ba wanda ba san ma yadda zaka zauna akan teburi ba, ba ka ɗauki yadda aka ɗauki spoon da fork da wuƙa ka yanka, ba san tsari ba, baka iya sa necktie da coat ba, ka kai lasta mutahaddir, baka da civilization, ba ka samu ci gaba ba. Mu ne muka kwanta, muka yi bacci, muka suma, saura kiransu mu mutu. Shi za ake ci mana akwashi, ake mana yadda aka dama. Allah ya gyara mana. Yake cewa dal jazirata Amrun la aza'a lahu hawa lahu Uhudun wan hadda sahlan. Yace wani al'amari wanda ya dikita wannan tsibiri na Andalus, abinda ya kindama tunaninsa, ya lalata tunanin wannan ƙasa ta Andalus, al'amari ne wanda la aza'a lahu, ya fi ƙarfin mu a ce ma za a masa ta'aziyya, to da baƙin ciki da damuwa, baƙin ciki da damuwa. Yace hawa lahu Uhudun, ya ce dutsen Uhud da yaji sai da kifo. Ka san dai in ka je umara, ka je Makka, ka je Madina, kaga dutsen Uhud, a ce dutsen ya kifo saboda tashin hankali, ka san al'amarin ya kai inda yake. Sannan Sahlan shi ma dutse ne wanda ya shahara a ƙasar Larabawa, shi ma ya kife saboda irin abin da aka samu a wannan guri. Shi ne ke cewa fas'al Balansiyatan ma sha'an Mursiyatan. Ka tambayi Balansiya. Balansiya yadda muka muna faɗa Balansiya haka suke faɗa. Ka tambayi garin me ya same shi, garin musulmi ne, an ƙwace shi an mai da shi ba na musulmi ba. Ya labarin Mursiya? Mursiya shi ma gari na musulmi ne, amma an ƙwace shi ya koma ba na musulunci ba. Wa aina Shatibatun am aina Jiyanu? Duk garuruwa ne wanda suke suna da alaƙa da musulunci, amma sun zama tarihi ne. To muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo mana da gwaraza mazaje wanda za su dawo su riƙe tutar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ba ta hanyar zubar da jini ba, ba ta hanyar zalunci ba, ta hanyar gaskiya da amfani da constitution ɗin Alqur'ani, sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, abu na biyu da ya afku a wannan rana 9 ga watan Ramadan a shekara ta 212, wanda ya dace 1 ga watan Disamba shekara ta 827, musulmi suka sauka daga cikin jiragen ruwansu ko suka zo gabar tekun Sicily, shine Siciliya, tsibiri ne Sicily. Za ga har yanzu a tarihi mutanen Italy, Italiya suna alfahari da garin Sicily. Mafiya, akwai mafiya a gurin, kuma hanyar harbi da bindiga da kisa da fitina da 'yan caca suna nan a Sicily kala kala. Har gani ake ma wato ash-sha'b al-ariq, wato nation ko kuma family mai daraja, shine wanda ke rayu ko aka haife shi a ƙasar Sicily, haka suke gani. Wanda ya taso da yaƙi da farmaki da kuma kai abubuwa. Amma asali garin musulunci ya shiga, ya kafa daularsa, musulmi sun kwato garin ta hanyar me? Yaɗa addinin Allah. Ya kamata a gane me yasa musulmi ke shiga wani gari don yaɗa addinin Allah. Ku ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ku daina bautawa Allah uku. Allah uku ba su haɗu ba, Allah biyu ma ba su haɗu ba, sai Allah ɗaya. Duk faɗa za su. Da a ce akwai alloli uku da sun fara naushi tintin, da mabiyansu da sun rikita duniya gaba ke ɗaya. Wannan shugaban da ya samu damar buɗe wannan gari shine Asad ibn Furat ibn Sinan a zamanin Khalifa al-Ma'mun. Abu na uku, a rana irin wannan ta 9 a shekara ta 122, wanda ya dace da 837 miladiya, shugaban tawagar musulmi wanda aka sani da suna Aftish, wannan bawan Allah ya samu damar tabbatar da hukunci a wannan gari ta hanyar ba da umarni na Khalifa al-Abbasi al-Mu'tasim, wanda a wannan lokaci aka samu wata harka mai suna al-Hizamiyya, aka yi rikici da ita. To shi wannan sarkin aka sa shi ya samu damar yadda zai ruguza ya ci ɗunguminta. Abu na huɗu, a irin wannan rana ta 9 a watan azumin Ramadan shekara ta 843, mutanen gari, idan nace mutanen gari su ne ya ku bayan irinmu, ‘yan kasuwa da ba ‘yan kasuwa ba, da wanda suke da sana'a, suka kai hari zuwa ga gwamnan garinsu na ƙasar Dimashq. Suna kai kuka, da ya fito gari yana kilisa, sai suka fara kai kuka cewa nama ya yi tsada. Mun yanzu a garin nan me ya yi tsada? Komai ya yi tsada. Su nama ne musu tsada. Nama ya yi tsada, ta yiwu tufafi bai tsada ba, ta yiwu kayan miya bai tsada ba, amma nama ya yi tsada. Ta yi biredi bai tsada ba, mu ba abin da bai tsada ba. Da ya fito kilisa suka same suka tare shi, gwamna, a saisaita a sayan da za a yi. Sai ya sa mamalik bayansa suka hau mutane da duka. Sarkin za ku tare a bakin titi, sarkin za ku yi wa nasiha, sarkin za ku ce muku kaza. A'a, to fadawan nasu nawa ne? 60, 70, 100. Zake gari ya zo, tuni mutanen gari suka fusata mana, suka hau kan 'yan sandan nasa da sojojin, suka shashshake su, suka ɗaɗɗaure su, suka bi shi da duka. Shi ma tun ya sauka daga kan dokin ya fita a guje da kafa ya koma gida. Mutanen gari suka kewaye fadarsa suna shirin su ƙona shi a ciki, har sai da alƙalai da 'ya'yan sarakuna suka haɗu suka ba su haƙuri, aka saisaita wannan al'amari.
To haka ashe wani sa'in babu laifi a ɗan tsorata mai mulki, a ɗan tsorata shi, nace ba tsorata shi da yawa ba, ɗan tsorata shi. Kaya sun yi tsada, rayuwa ta yi tsada, ji tsoron Allah. Babu laifi a ɗan tsorata shi. Amma ba a yi zanga-zanga irin tamu ba, wacce za a ruguza kayan mutane, a sace kayan dukiyar mutane, wannan bai halatta ba. Amma shi dai ɗin auna masa dai muna da buƙata. To da akwai lokacin da ake cewa mai mulki ma bai san me ake faɗa ba, bai san ya talaka yake ba. To wannan kaga shi ya faɗa kansa, ya ɗora kansa cikin wannan musifa da bala'i, saboda bai san ma me yake faruwa. Allah ka mana afuwa. A wannan za mu tsaya insha Allah, za mu faɗa cikin tafsiri, za mu ɗauki aya ta 13 da 14, wannan da karanta mana, fa tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah ya ce tilka hududullah, wancananka abin da aka faɗa tun farkon suratul Nisa'i, al'amuran da suke da alaƙa da aure, fankihu ma taba lakum min nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Wato lallai an halatta mutum namiji ya auri mata biyu, uku, huɗu. Ma taba lakum, daga cikin choices ɗinku, kuna da choices, ɗan adam yana da zaɓi, kuma akwai abin da yake akwai da sweetness, akwai abin da zai burge ka bai burge wani ba, ya burge wani kai ya ki burge ka. Yasa za ka ga suke cewa magidanci mai hankali shine wanda za ga duk matansa daban-daban, akwai ƴar dumur-dumur, akwai ƴar siririya, akwai ƴar doguwa, akwai ƴar gajera. Suka ce wanda ya fi kowa sanin halin rayuwa. Amma duk wanda ya ɗauko su iri da baƙaƙe wuluk hudun ko farare fat hudun, wannan bai san rayuwa ba. Wannan ba karatun tafsiri ba ne, wata magana ce. Tilka hududullah, wancan ga su ne dokokin Ubangiji, da magana auratayya, da magana kulawa da aitam, marayu. Lalle a kula da marayu, a ba su hakkinsu, hakkin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa. Sannan aka zo magana akan rabon gado, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unsayayn. Duk wannan da aka ambata dokokin Ubangiji ne. Hudud jam'u hadd, wato iyakaci. Wannan kalma a nan zarfu makan, tana bagire ne wanda za ta iya bambance abubuwan da suke da alaƙa da yanayi, sanyi, dare, rana, zafi, lokuta da bambanci ana iya yin su. Bi ma'ana duk haddi ana yin sa a lokuta daban-daban. Idan aka ce haddi, ya shafi dare, ya shafi yini, ya shafi sanyi, ya shafi zafi. To irin wannan da aka kawo a nan ya haɗa kowane lokaci, haddin Ubangiji a kowace yana aiki, bai kamata a yanke shi ba. Wannan haddi shine abin da Ubangiji ya hana, ya ce kada ka ƙetare, kada ka wuce, ko kada ka taɓa, ko kada ka sha, babu ruwanka. Imma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta ya ce ka yi, dokar Ubangiji ce. Imma abin da Ubangiji ya haramta ya ce kada ka yi, dokar Ubangiji ce. To tilka hududullah, na waye ne? Na Allah ne. To tunda na Allah ne, ahir ya kai dan uwa, ka kula da dokar Ubangiji. Yace wa man yuti illaha wa rasula, kaga mutumin da ya biyayya ga Allah, wato mutumin da ya bi dokokin Ubangiji ya biyayya da Allah manzansa. Allah ka sa muna ciki. Me sakamakon sa? Tunda sharadi ne, wa man yuti illaha, duk wanda ya yi wa Allah biyayya, ya manzansa, yudkhilhu jannat, zai shigar da shi aljannatai, ba aljanna ɗaya ba, aljannatai. Allah ka ba mu aljannatai. Ya siffarsa take? Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashi. Duk yadda mutum ya kai da fasaha ta gine-gine, ba zai iya maka irin wannan bayanin ba.
Ya maka gida wanda ƙoramai suna gudana. Ƙorama aka ce, rivers, ba kawai ɗan ruwa ɗan kududdufi ba ko hanyar ruwa ko kwatami, ba su da ikon da su irin wannan. Kuma anhar, ƙoramai, khalidina fiha, za su dawo a ciki. Bi ma'ana ɗan aljanna in ya shiga, khuludun bila maut, ba mutuwa a cikin aljanna insha Allah. Mu ne za mu shiga ciki bi iznillah. To idan mutum ya shiga aljanna ya dawo a ciki, Allah ce wa zalikal fawzul azim. Wannan al'amari shine rabo mafi girma. Malamai suka ce me rabo mafi girma? Shine mutumin da ya tsira daga shiga wuta ya shiga aljanna. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda Allah ya kautar da shi gaban wuta, aka tsame shi, aka yi masa hisabi, ya tsira, ba shi ba wata shiga aljanna, faqad faza, hakika wannan ya samu babban rabo. Allah ka samu na ciki. Sai Allah saboda hikimarsa da adalcinsa sai faɗi akasin haka. Wa man ya'si Allah wa rasula, kaga wanda ya saba Allah da manzansa, wa yata'adda hududahu, sannan ƙetare haddin Ubangiji, yudkhilu naran, Allah zai shigar da shi wuta. Wato wannan shine sakamakon sa. Kuma ya zai kasance a ciki khalidan, zai dawama a ciki, fiha, a cikinta. Allah ya kiyashe mu. Walahu azabun muhin, ya samu azaba ta wulakanci saboda yayi laifi kala kala, hawa kan hawa, ya saba Allah da manzansa, ya ƙetare haddin Ubangiji. To wannan lahu azabun muhin, ya da azaba ta wulakanci. Ai ma kana fihi ihanatun lil mu'azzib ko lil mu'azzab, wato akwai wulakantawa ga wanda ake wa azaba, ya samu wulakanci a ciki, bit taqri'i wat tawbih, imma ta hanyar a nuna masa da hannu ko magana kakkausa, ko a ladabtar da shi ta hanyar punishment da hukuba da azaba. Allah kai mana afuwa. Ibn Kathir yake faɗa, ya ce hadhihi al-fara'id, ya ce wannan farillai da Allah ya farlanta suka zama wajibi, wal maqadir, da kuma abun da Allah ya kaddara cewa mace za ta samu kashi ɗaya cikin dukiyar gabaki ɗaya, wato rabi kenan idan ba ta da ɗan uwa namiji wanda zai kwashe wannan dukiyar. Allati ja'alaha Allah lil waratha, wanda Ubangiji ya kaddarawa magada. Mace za ta samu kashi ɗaya cikin huɗu in miji bai da 'ya'ya, in ba haka wata da kashi ɗaya cikin takwas. Miji ya samu rabin dukiyar matarsa in ba ta da 'ya'ya, in ba ka samu kashi ɗaya cikin huɗu. To Allah ne ya kaddara wa magada bi hasabi qurbihim min al mayyit, ya danganta ga irin kusancin su ga mamacin, wa ihtiyajihim ilayhi, da kuma wanda suke buƙatuwa zuwa gare shi. Yasa za mu ga 'ya'ya sun fi samun dukiya saboda sun fi buƙata zuwa ga iyayensu. Babu wanda Allah ya ɗora masa wato hukunci farali faridatan min Allah na ciyarwa ta dole shine uba da 'ya'yansa. Daga nan sai a zo baya iyaye, sannan kuma sai a kuma baya, amma farko uba ya ciyar da 'ya'yansa. Yasa a wajen gado 'ya'yan suke samun hauzi mai ɗimbin yawa. Mala ya ce wannan su ne dokokin Ubangiji, wala ta'taduha, kada ku ƙetare dokokin Ubangiji wajen rabon gado, wala tatajawazuha, kada ku ƙetare ta hanyar son zuciya. ولهذا قال, kisa Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya bi Allah da manzansa, ai fiha, a cikin wannan rabon gado, kuma zai hada ma duk abin da aka ambata baya wajen magana aure, ko da wani da ka ce masa aure ya dinga washe baki kenan, kuma ba zai adalci ba. Wani idansa kullum ƙara aure, ƙara aure, in bai hankali wa in zo mutuwa kalmar shahadarsa aure, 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 Allah shirye shi. Amma in ka bashi damar auren ba zai adalci ba. Idan mutum bai adalci ba, me fa wahida, mutum ya aure mace ɗaya, ya zama ɗan bature ɗan boko da matarsa ɗaya, shikenan sai a zauna lafiya. Shinkafarsa tana nan, sukarinsu bai kare da wuri ba, kuma ga ayansu guda biyu. Hikimar 'yan zamani kenan. To amma wannan Allah ke cewa wanda ya Allah biya da manzansa, falam yazid ala zalika, bai ƙara a bisa wannan ba, walam yanqus ba'daha bi hilatin wa wasila, bai rage rabon gadon nan ba dokokin Ubangiji ta wata dabara, wata hanya, bal tarakahum ala hukmi Allah wa faridatihi wa qismatihi, sai dai ya bar wannan dokoki da tsari a bisa hukuncin Allah da farantawarsa da kuma rarrabawarsa. Bai sakamakonsa Allah zai shigar da shi aljannatai wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashi, zai dauma a ciki. Wa zalika al-fawzul azim, wannan shine babban rabo. Allah ka ban babban rabo duniya da lahira. Wa man ya'si Allah wa rasula, duk wanda saba Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare dokokin Ubangiji. Allah ya ce kai, ka ki bari, ka ki tsayawa, to mutum ya ƙetare dokokin Ubangiji, yudkhilhu naran, Allah zai sa cikin wuta. Allah ya shan da wuta, khalidan fiha, zai dauma a cikin ta, walahu azabun muhin, Ya samu azaba ta wulakanci saboda baya jin magana. Isa za ka ga duk wanda ake sa musu doka ba sa ji, sai ga sai an wulaƙanta shi. Wani sa idan 'yan sanda suka kama mutum, sai a ce ya tsallan kwado, wanda baya jin magana. An ce masa ya sa seat belt yaƙi, an ce masa ya sa hular kwano yaƙi, alal misali lokacin da ake bin dokoki. Ai Allah ya gyara mana. To mutumin da ke jin magana, baya jin magana, sai ka wulaƙanta shi, zai gane an masa wulakanci. Ai li kaunihi ghayyara ma hakama Allah bihi, saboda ya canza abin da Allah ya hukunci da shi. Wa dadda Allah fi hukmi, sannan ya zama kishi Allah wajen hukunci. Allah ya hukunci, kace kama ka hukunci. Allah ya ce ku yi, ka ce a bari. Allah ya ce a bari, ka ce ku yi, kama ka zama mai hukunci kenan, kishi Allah. To sai Allah ya sa a wulaƙanta mutum. Allah ya kiyaye mu. Wa hada innama yasduru an adami ridha bima qasama Allah. Kace irin wannan ana samun sa ne mutumin da baya godiya, baya haƙuri, baya gamsuwa da abin da Allah ya raba masa. Ko rabansa zai ci, wani bai ci raban wani ba. Kai ko da kana cin wani abu ne fauci ya ci, rabansa ne. Kana tafiya a kafa, ce zo akan babur ya wubce shawurmarka ko sandwich ɗinka ko ɗan lemanka ko ayabarka, rabansa ne. Sai dai zama raban haram ko halal, amma rabansa ne. Wanda akwai lokacin da zaka sa loma a bakinka ta zo nan ta dawo, alama cewa ba rabanka bace, ba ta yi ciki ba. Ko mutum ya sa kuɗi a aljihunsa a sace, alamar nasa ne amma ko ba rabansa ba, ba zai amfani da shi ba, an sace. Shi wanda ya sace ɓarawo, rabansa ne, imma halal imma haram. Allah ka gyara mana. To wannan bawan Allah bai yarda da abin da Allah ya bashi ba. Walihada yujazihi bil ihana, fi sa Allah yake masa hukunci sakayya da wulakanci, fil azabil alim, da azaba mai radadi, al muqim, tabbatacciya. Imam Ahmad yake faɗa a cikin Musnad ɗinsa, ya rawaito ruwaya daga Abdurrazzaq As-San'ani, daga ruwaya zuwa ga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala yake cewa a sallam yake cewa innar rajula la ya'malu bi amali ahli alkhairi. Hakika sai ka tarar da mutum yana aiki na aikin masu alkhairi 70 sanatan, shekara 70, tun da ya balaga yake aikin alkhairi, shine sallah, shine azumi, shine qiyamul layli, shine Makka da Madina, shine sadaka, shine komai, masha Allah, qiyamul layli yana shekara 70. Bai da ausa hafa fi wasiyatihi, amma da in ajali zo masa zai wasiya, sai zalunci a ciki, imma ya kwashe dukiyar ya hana magadansa, ko kuma wata wasiyar da zai yi ya cuco su daga ciki mutanen da za a ba wasiyar. Me zai kasance? Fa yuhtamu bi sharri amali, sai a cika masa da mummunan sharrin da ya na aikinsa. Daman daidai aikin mutum na ƙarshe da shi da masa hukunci. Shi yasa muke roƙon Allah ya zama khitamuna misk, ƙarshe mai zama almiski ne mai ƙanshi. Ba a so ƙarshe ya lalace. Farkon rayuwa mai kyau, ƙarshe ya lalace, tur da irin wannan rayuwa. Allah ka mana afuwa. Saboda haka sai a cika masa ayyukansa da mummunan ayyukansa, fa yadkhulan nar, ko fa yadkhulan nar, sai shiga wuta. Yace wa innar rajula, haka zaka tarar da mutum, la ya'malu bi amali ahli sharri, zai aiki da irin aikin mutane masu sharri, 70 sana, shekara 70, ba abin da baya yi, ya kashe na kashewa, ya sha abin da zai sha, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya kwashe hakkin jama'a, ya kwashe hakkin mutane, idan ne hakkin Allah, ba abin da ba zai ba, shekara 70. To wannan bawan Allah fa ya'dilu fi wasiyatihi. Wannan fa annabi musulmi ne fa, kar ka ɗauka arne ne, musulmi ne. Shi yasa zai wasiya. To sai ya zo wasiya, sai ya adalci, ya tuna hakkin magadansa, ya tuna kuma hakkin wanda zai ba wannan wasiyar. To dan ya adalci a ciki, fa yuhtamu lahu bi khairi amali, sai a cika masa da kyakkyawan aikinsa da na ƙarshe, fa yadkhulul janna, sai shiga aljanna. A ce kuwa irin aikinsa irin ƙarshensa? A'a, ya danganta. An sanar yake cewa sai ka ga bawan Allah yana aiki aiki na aljanna, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira, sai kan ce tsakaninsa da shiga aljanna sai zira'i ɗaya, zira'i shi daga nan zuwa nan. Fa yasbiqu alayhi kitab, sai tabiyar ga shi, fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai aiki na yan wuta, fa yadkhulaha, sai shige ta. Ko sai ga mutum na aiki na yan wuta shekara shekaru, ka shekara 60 ko 70, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai kan ce tsakaninsa da shiga wutar nan sai zira'i ɗaya, fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai aiki na yan aljanna, fa yadkhulaha, bi ma'ana fa yamutu wa yadkhulaha, sai ya mutu ya shiga. To mu ya Allah ka ba mu farkon ma kirki zami, farkon abin alheri, ƙarshen abin alheri. To da ba dole ba ne mutum ya shari sannan ya juye zama mutum arziki, ba dole ba ne. To Allah ka sa farkon rayuwar mu alkhairi, tsakiyar ta alkhairi, ƙarshen ta ma alkhairi.
Allah ka cika mana da husna da alkhairi. Faɗin sa wa man ya'si Allah wa rasula wa yata'adda hududa, wannan aya tadullu ala khuludi sahibil ma'siyah, tana nuni cewa mutumin da yayi saban Allah zai dawoma a wuta har abadan abada. Aina Allah ya faɗa ka? Yudkhilu naran khalidan fiha. Me yayi? Ta'adda hududallah, ya ƙetare dokokin Ubangiji. Rabon gadon nan bai shi da Allah ke so ba. To ta ƙa'a kuma zai dawoma a wuta, bacin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta mutumin da ya mutu na shirka. In dai mutum ya mutu na haɗa Allah da wani wajen bauta, to Allah ba zai gafarta masa ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma zai gafarta masa wasu zunuban ba wannan ba. Zai gafarta masa me? A sata, a kisa, a zina, a luwaɗi, a cin haƙƙi, duk wani zunubi banda shirka. Kisa ba wani zunubi mafi girma a duniya fiye da shirka. Inna shirka la zulmun azim, lallai shirka babban zalunci ce. To haka wannan ayar ta nuna mana ko wanda ya aiki saban Allah irin wannan za a dawamar da shi. An sallama yake cewa yukhraju minan aw yukhraju minan nar man qala la ilaha illa Allah. Idan aka shiga, 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta, to za a zo lokacin da ceto na ƙarshe za a fitar da mutumin da ya ce la ilaha illallah. Musulmi ne amma ya shiga wuta, yana sallah ya shiga wuta amma yana saban Allah. Sai an ƙone wannan zunuban, musamman mutumin da baya istighfari, baya tuba, yana ta tarin lodin zunubi, lodi kan lodi, lodi kan lodi, ya ke cewa astaghfirullah. Ya mangarewa ne, ya ci ya daki ƙeyarsa, ya jinye masa kunne, ya wawure masa abu, bai biya ba, bai mayar ba, bai nemi gafara ba, duk yana ɗora lodin kansa. Ya mutu yana sallah amma yana azumi, yana zuwa Maka da Madina, yana biyayya ga iyaye, to sai an lallasa shi a wuta. Sai an sanar ke cewa yukhraju minan nari man qala la ilaha illallah. In dai kace la ilaha illallah za a fito da kai. A wannan ne sai ke cewa yukhraju man kana fi qalbi mithqalu dharratin min al-iman, wanda a cikin zuciyarsa akwai mithqala zarra. Me mithqala zarra? Kamar 'ya'yan rana, irin gidajenmu na daɗin nan inda rana take shigowa da safe, sai ka sunkuya ƙasa za ga wasu 'ya'yan rana 'yan ƙanana ba a ganin su, sai ka kalle su ƙanana sosai, sai mithqala zarra min al-iman. In dai da wannan a cikin zukatan mutum ya mutu ya shiga wuta zai fito. Samun Allah, Allah kamar afuwa, mun wutan ma kada mu ganta, shekara miliyan tsakaninmu da ita, yadda ban ganta a duniya kada mu ganta a lahira ya Allah. Allah kai mana afuwa, ka shigar da mu aljanna saboda rahamaka ya Allah. Yace wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu sha'ira. Haka mutumin da a zuciyarsa akwai dan imani daidai gashi, silin gashi, silin gashi. Wani yake gashin na bature ko na Afirka? Annabi dai ce gashi, sawa na Afirka ne, sawa na bature ne, ko na dan China mai tsawo mai kauri, ko namu wanda ma in ya faɗi ba ka ganin sa. Allah ya ce, Allah sallallahu yake ba mu labari, ma yazinu sha'ira, daidai gwargwadon awon inda za a sa gashi a sikeli. Ka san ba na jin za a samu wani sikeli a duniya wanda zai auna maka girman gashi. Ana technologies kala kala na zamani, ana kirkiro abubuwa, ta yi a samu abin da zai gwada, amma gashi ya auna gashi nauyinsa, weight ɗinsa, ba na jin sun yi. To abin guda biyu ne, duk wanda ya shiga wuta da zunubi da bautawa Allah zai fito inda baya shirka. To ta kaka kuma aka ce mutumin da ya keta dokokin Ubangiji, wa man ya'si Allah wa rasula wa yata'adda hududa yadkhuluhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Khalidan fiha zai doma a ciki. Kaga an kamanta mutumin da ya keta dokokin Ubangiji ya saba Allah da manzansa daidai yake da mutumin da ya shirka. Bacin Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To malamai suka ce, za mu ji maganganun malamai guda uku, zan kawo su a gurguje. Fassara wannan aya ya ce fal ma'asiyatu in urida biha al-kufr. Yace a nan saban Allah idan ana nufin kafircewa, mutum yayi bori, yayi wa Allah ku, ya juye wa dokokin Ubangiji, ya ce ma ba daidai ba ne. Yace fal khuludu ala babi. Yace duk mutumin da yayi bori da dokokin Allah, Allah ya ce ayi, ce ba za a yi ba.
Waye isa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ya kafirci. Ciwo kafiri ya mutu a kafiri, ya sunansa? Dan wuta. Ba imani. Wannan la ilaha illa da ke cikin zuciyarsa an goge, ta goge kanta. To ga wannan suka ce al-khuludu fal khuludu ala babihi, magana zai dawoma ita ce zai dawoma a cikin wuta. Wa in urida biha al-kaba'ir, amma idan ana nufin cewa wannan saban da yi manya manyan zunubai ne, wa tajawuz awamir Allah, ya ƙetare dokokin Ubangiji, ya ce fal khuludu musta'ar, lafazin dawama a cikin wuta an aro ta ne aka sanya a gurin, amma li muddatin ma, mutum zai dawoma a wuta a wani lokaci, kamar da za ga mafiyan musulmi haka za a yi musu. Wani zai shiga jahannama ya kwana ɗaya, wani sakan zai ɗif ɗif ya fito, wani awa ɗaya, wani awoyi, wani kwana, wani kwanaki, wani satattaki, wani wata, wani watanni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a zo masu shekara shekaru, sai wani an kusan mantawa da shi ma, ashe akwai ɗan imani, sai Allah ya ji tausayin sai ya fito da shi. To mu insha Allah ba mu ba ma jin labarin wuta, babu sakan, babu ɗib ya shigo, ka san tsoma ba wannan insha Allah, yadda ake tsomin tsire shi ma wuta ce, Allah ya mu. Saboda haka malamai suka ce wannan kulun din an aro ne, za a sa shi ne kawai ya fito da shi, kamar da suke cewa khalladallahu mulkahu. In kaga sarki a ce khalladallahu mulkahu, Allah ya dawo da mulkinsa. To yanzu duk mutumin da kace masa sarki, Allah ya dawo da mulkin ka nabi har abada kenan? A ka ɗauki kalmar khallada, dawamarwa, aro ka ɗauko ta ka ɗora a bagiran da ke ba bagiran ta ba. To ka san bai dawama ba. Shekara duk wannan shekara 40 yana mulki yayi, har ya gaji da mulkin ma, ya gaji da sawa, ya gaji da hanawa. Yasa na ga wani shugaban kasa na jin na Cameroon ne, har fitsari yake musu a tsaye, ya gaji da mulki, amma sun ce dole sai yayi. Yadda aka yi wa Biden, dan mutumin yana tuntube yana faɗuwa, kace sai kai sun mai da shi fafa lolo. Suka yi abin da suka yi, suka kirkiro yaki a Ukraine, America ta rasa kuɗi. Shi kuma wannan gaso rogon ya duwa ce soke America ta dawo da ƙarfinta, ta dawo da arzikinta. To ta kawa kuna nan an zubar da kuɗi, an kashe kuɗi, sannan ku dawo da ƙarfin ta hanyar samun haraji. Allah ya gyara mana rayuwa. Wannan magana ta ce ta Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa. Imam Al-Tabari ya faɗi magana mai amfani mai ɗan tsawo, yake cewa idan mai magana ya ce amu khalidun finnar, za a dawamar da mutum a cikin wuta, wane ne shi? Wanda ya saba Allah da manzansa a cikin rabon gado. Kaga wannan ya kamata mu bar ma'anar ayan nan a yadda take. Ana magana akan rabon gado, tsaya a nan. Duk mutumin da ya saba Allah da manzansa a rabon gado, za a dawamar da shi a wuta in bai nemi gafarar Ubangiji ba, in bai baiwa da masu haƙƙi haƙƙinsu ba. Wannan farko ta faɗa kan alƙalai masu rabon gado. Na biyu ta faɗa kan family da ake raba musu gado, sun san ba daidai ba ne suke shi. Wannan ta faɗa kan limamai da suke raban gado. Yasa yake cewa limami ba ruwanka da raban gado, kana ɗan limamin ka a jawo kan matsala kotu, ba wa alƙali ya raba musu gado. Duk wanda bai tafi wajen alƙali, in ba ka ɗauko lauya, ba ruwan. To ga sakamakonsa. Malam Imam Tabari yake cewa sai mu ce masa na'am, duk mutumin da ya saba Allah da manzon wajen rabon gado, to zai dawo a wuta. Yace idza jumi'a ila ma'siyatihima fi dhalika shakkan. Yace idan mutum ya saba Allah da manzon wajen rabon gado, sannan ya kawo shakka, shin ma rabon gadon da Allah ya ma daidai ne ko akwai equity a ciki, akwai just, akwai adalci a ciki, shakka. To duk wanda ya shakka a abin da yake ma'lumu bid-dini bid darura, wanda wajibi ne in ka san shi ka zama musulmi, in baka san shi ba kai ba musulmi ba ne. In ka da shi kai musulmi ne, in baka da shi kai ba musulmi ba ne. Mutum ya shakka a wannan ba musulmi ba ne shi. Ba ya buƙatar sai an ce an zauna da malamai wannan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, a'a, shi da kansa ya fitar da kansa. Shi yasa musulunci udkhulu fi silmi kafatan, shiga musulunci tsindin kan da kafan da hannayen duk kana cikin musulunci. A kulka leƙa kanka, kafafunka a waje ko hannunka a waje, komai ya shiga ciki. To muddin akwai wani abu a cikin musulunci kace baka yarda da shi ba, ko kana ganin da sake, Wannan rabon gadon ya za a ba namiji riɓi biyu a ba mace ɗaya? Wannan ba a yi adalci ba. Ka faɗa? Yace i ka faɗa ka ba musulunci. Daga sai ko wasa? Ba a wasa. Akwai ka faɗa ko da ka zuciyarka tana cewa ai daidai ba ai daidai ba, ka ce uzu billahi min make ta ita a wije ka kori shaɗan, ka sake jaddada imani, ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, amanna billahi rabban, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammad nabiyyan wa rasulullah. Jaddada imaninka, kada ka bari shaɗan ya amfani da kai. Imam Tabari ya ce da cewa saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta farilla ya sanya wa a bayansa su aikata yadda su zo a cikin wani ayi guda biyu, yusikumullahu, kai shakka a ciki ko alima zalika fa hadda Allah wa rasuluhu, ko ya san Allah ya faɗa ya da ilimi game da wannan ya kauce Allah da manzansa, kamar da Ibn Abbas sai faɗa a wajen dalilin saukar wannan aya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, wanda wata bai Allah ta samu ake sallam, ya rasulullah, yaran na ƴan mata guda biyu, babansu ya yi shahada a yaƙin Uhudu tare da kai ya rasulullah, babbansu ya zo kwashe musu wannan abubuwan. Haka bai hukunci da hukuncin Allah ba, saboda bai san hukuncin Allah ba. Amma a ce mutum ya sani dan ne hukuncin Allah, to ya faɗa cin abin da ba su. Ko mutum ya ce ayuwarrasu man la yarkabul faras, ko babban magana, yanzu sai a bawa matar da yarinyar da ba ta hawa doki ta kare mu, tunda da ana ba wa jarumai ne kuɗi, ‘ya'ya ana ba su kuɗi ne, ana ba su gaso da suna kare mutane. In an zo yaƙi shi zai ba da ransa da ƙarfinsa ya kare mutanen gari. To wanda baya hawa doki sai a bashi gado? La yuqatil adu, baya yaƙi akan abokan gaba, baya tare mana su. Wala yuhawwizu ganima, baya samu wani ganima. Kasan yaƙi ma hawa hawa ne. In ka fita yaƙi daraja ta farko, ka kashe abokin gaba daraja ta biyu, ka samo ganima daraja ta uku. Wani zai tafi yaƙin bai kashe kowa ba sai a kashe shi ko ya gudu. Wani ko ya kashe wani bai samu ganima ba sai ya dawo ba koman sillin wuraren alkiyayi. To suka ce sai mutum ya kawo wannan shakka a ransa, ya kai baka ba da baka kawo taimako ba a cikin rayuwarmu mu baka kuɗi. Haka mutum yana cin gyara, yana cin dunduniyar Allah da manzansa. Wannan ma nau'i ne na kafirci. Istinkarin minhu qismat Allah, suna inkari ba sai da abin da Allah ya ba, abin da Allah ya kasama ya ba yara. Ko da ban gado lil zakar mithlu hadhil unthayayn, azzakar inna babba ko ƙarami. Ana shirin mutumin yana kan gado zai mutu bai mutu ba, sai yaron aka haife shi, ya an haife shi, aka ce wane ka samu karuwa, sai margaya ashhadu an la ilaha illallah ya mutu. Dan zai gado ko ba zai gado ba? Zai gado. Gashi yaron nan bai san ma hanyar kasuwa ba, bai san hanyar gona ba, ba abin da zai iya yi yanzu ya zo, amma zai gado irin yayyansa yan shekara 60, 70, 80 wanda suka daɗe suna yaƙi suna abuwa suna kawo gudunmawa gidan. To mutum ya ce wannan ayi ba a daidai ba, ya za a yi kai ka zo yanzu baka san ma me aka jiya da shekaran jiya ba, sannan a baka wannan kuɗi? Wannan ma nau'i ne na kafirci, kana cin gyaran Allah, kana cin dunduniyar Ubangiji. Allah ya gyara mu. Malam ya ci gaba da cewa game da wannan batu, ya ce duk wanda ya irin wannan al'amari to zai zama daidai ke da mutumin da ya bar musulunci, daidai ke da mutumin da ya shirka. Ba waye ya shirka ne? Allah ya ji sammai da ƙasai, Allah ce ke sawa yake hanawa, shi ke ba da arziki, yake ba da mulki, yake ba da lafiya. Sai kawai mutum ya tafi wani daji inda ba hanyar mota, ya cire takalmansa saboda hidima wa aljanu da tsoron kada aljanu su kama shi, ya je ya kawo wani zakara baki irin zakaran Indonesia nan, wani zakara na Indonesia baki, sun ce zaki gare shi ya fi kowane zakara daɗi da tsada. Kafarsa, ka san mutanen mu Hausa ba akwai wanda ba cin kafar zakara, kafar kaza, wai kashi ne. Ka je can ka ji labari, ita kanta kafar kazan ma daure ta ake da igiya, idan miya ta zo sai ka ɗauko ta ka dangwala, sai ka lasa, sai ka mayar ka ajiye, kada ta ƙare da wuri. To wannan kafar ta zakarar Indonesia shafceciya tsoka ce da ka san ganda haka take.
To haka mutum wanda zai kai musu bakin zakara a bashi sa'a, a murƙushe wani shi ya fito, a hana wani shi ya samu, ko na ya samu a ɓaci. Inna lillahi wa inna. Allah ya bayar ka ce Allah bai daidai ba, to wannan shine shirka. Allah ya bayar ka ce Allah bai daidai ba, ko an yi kuskure, ta kaka za a ba wani sai dai wani, ya za a yi mu a ce ba za mu yi ba, su a yi ku. To wannan shine shirka. Yace haka irin wannan fa huwa min ahli al-khulud fi an-nar, yana cikin wanda za su dawo a cikin wuta. Li'annahu, wa abin da yi istinkaruhu hukm Allah, ko li'annahu istankara hukm Allah, yayi inkari akan hukuncin Ubangiji. Yasiru billahi kafiran, ya kasance ya zama mai kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min millati al-islam kharijan, sannan ya fita daga cikin millar musulunci, ya fita daga cikin tawaga ayari na musulunci gaba ki da. Sai akwai hadari mutum ya dinga shiga abubuwan addini yana inkari ya halatta ko bai halatta ba, ko ba a daidai ba. Duk abin da ka ji ya zo a Qur'ani, ba ruwanka ka ce abin nan ba daidai ba. Duk abin da ka ji ya inganta a cikin sunna sallam, ba ruwanka ce abin nan ba daidai ba ne, ko da shari'a ce. In ma ka taba haƙƙin Allah ba za ka tsira ba, in ma ka taba haƙƙin Allah sallam ba ka tsira ba. Haƙƙina ne kadai za ka tsira, haƙƙina. Wani ce ai ba zan tsira ba, eh ba ka tsira ba in nace ban yafe ba. Amma in kana aiki, kana zuwa umara, aikin haji da umara, kana yin sadaka, kana kiyamul laili, kana birrul walidain sosai, in nace ban yafe ba sai a ɗebo mun daga cikin birrul walidain a ƙara mun lada, kana da ragowa. Ba hasararre illa mutumin da ba aikin alkhairi, ba aikin shiga aljanna, ga zalunta jama'a, shine mutum mai hasara, shi na gani ya bi kowa wayo. Imam al-Jazairi yake cewa hadal khulud, wannan dawamar da zai a wuta, liman kana ma'siyatu mukaffira, wato wanda sabansa na kafirci ne. Amma man lam yakun ma'siyatu mukaffira aw man lam takun ma'siyatu mukaffira, wanda ya kasance sabansa bai kasance na kafirci ba, fa innahu la yukhladu fi an-nar. Duk wanda sabansa ba na kafirci ba ne, ba Allah yake yi wa gyara ba, ba Allah yake cewa duk duniya ba, ba yana bata addinin annabi ba ne, ba ya ce annabi sallallahu bai kaza ba, to wannan ko da ya shiga wuta bai dawo ba. Kuma akwai bambanci tsakanin ya shiga wuta ya dawoma da ya shiga wuta bai dawoma ba, akwai bambanci. Shi wanda ya dawoma sai ce ya laita ne kuntu turab, da ma na zama ƙasa, saboda ya shiga cikin bala'in da sai gwammace ma ba a haife shi ba, sai gwammace ma da Allah bai taɓa halittarsa ba, saboda ya ɓata rayuwar gaba kiɗa. To shi kuma wanda zai shiga ya fito zai ɗanɗana, zai kuka. Wa qalu ya maliku yaqdi alaina rabbu qala innakum makithun. Za ce da mala'ikan mutuwa, mala'ikan jahannama, yaqdi alaina rabbuka, ce Ubangiji ya mana hukunci ya kashe mu, mutu kawai mu huta. To ba mutuwa, dan aljanna ba mutuwa, haka dan wuta ba mutuwa. Allah ka mana afuwa. Haka wannan bawan Allah wanda bai saba Allah a ciki ba zai fito saman Allah da babu kafirci. Daga cikin fa'idoji da sauran lokaci ko fa'idoji na ilmul fara'id, rayuwar nan muna karanta, duk wanda Allah ya bawa damar rayuwa ya bashi amana. Wani zai zo ya rayu daidai lokacin da Allah ya kaddara masa. Akwai yaron da ana haihuwarsa numfashi ɗaya zai iya koma. Duk numfashin da za mu ka fitar ka shaƙa a kirge ki a kidaye. Shi ne wanda aka gaya masa ce a yana zuwa filin suku yana fofoti, yake bai sake zuwa ba. To da yi fofoti zuwa kina haki, ashe na karar da numfashinsa sai ya saving, sai ya rage. To Allah ya riga ya rubuta ba, ko da kai ko baka ba a kidaye ki. Akwai wanda ya zo ya daɗe, ya zo saurayi ne ya balaga, ba zai aure ba sai mutu. Wani zai aure ba zai haihu ba sai mutu. Wani ya haihu haihuwa ɗaya, wani haihuwa da yawa barkatai. Wani ya mutu ya bar 'ya'yan, wani 'ya'yan su mutu su bar shi. Haka rayuwar take. To wanda ya mutu ya bar 'ya'yansa, in ya mutu zai bar gado. Wanda kuma da ransa 'ya'yan suka mutu, in suna da gado zai gada. To me amfanin gado? Me amfanin na mutu na bar muku gado? Me amfanin ku mutu ku bar mun gado na gada? Shin akwai alkhairi? Akwai benefits? Akwai maslaha za ta zai gyara rayuwa ta duniya?
Akwai mutumin da za ga iyayen sun mutu ban masa kuɗi, ya zama hamshakin mai kuɗi, kuɗin gadonsa. Akwai wanda kuma kuɗin ba bambanci, jiya da yau duk ɗaya ne. Wani kuma ma abin ma baya zai koma, saboda lokacin da iyayen suke nan suna cewa ne kada kashe kaza, kashe 50, kada kashe 100. To iyaye sun mutu, ba mai faɗa masa, ba da mafaɗi, sai kashe 200, 1,000, kuɗi ya ƙare. To ka cin fa'ida ta rabon gado da kuma a rarrabawa magada dukiya, abu na farko, innahu tahqiqun li amrillahi wa ahdi. Idan aka raba gado yadda Allah ya ce ayi, bisawiya, daidai wa daidai yadda Allah ya ce ayi, an tabbatar da umarnin Ubangiji. Yusikumullahu fi auladikum, ya ce faridatan min Allah. Allah ya farlanta, ya sanya shi zama alƙawari gare ku, lalle za ku yi, to kun yi. Abu na biyu, fi tatbiqu li shari'ati al-gharra, an tabbatar da shari'a Ubangiji. Rabon gado shari'a ce ta Allah. To dan mutum ya wannan, an tabbatar da shari'a ban ƙasa. Abu na uku, idan an raba gado an ba magada dukiyarsu, innahu ihtida'un, shari'a ce bi hadil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya shari'a, ya bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kansa ya rarraba gado. To idan muka yi irin nasa, mun bi shari'arsa, mun tsira. Wanda ya kauce tsirarsa ya halaka. Abu na huɗu, fihi at-takaful al-ijtima'i, taimakawa community, taimakawa family. Akwai extended family da ake da shi. Za ga family gida ne, ga kaka, ga uba, ga 'ya'ya, jikoki suna nan, ko da ɓangaren duk abin da aka yi ana ji. To don aka mutu aka bar dukiya, aka taimakawa na cikin magadan, aka an taimakawa family, an taimakawa society. Talaka ya zama mai kuɗi, ko ba haka ba? Wanda ba da shi ya samu. Ko kuɗin nan ina yaro ajiye mu shi, sai na girma a bani, alheri, alheri ne. Kuma za ka yi cewa yana maganin poverty alleviation da suke faɗa, lallai a maganin talauci. Shekara shekaru shugabannin ƙasa za su yi maganin talauci, a ɗaɗɗage shi, a ciccike, a jijjige talauci a Nigeria. Sai dai talauci ne ke jijjiga mutane a Nigeria. Sai ga wani ƙashi ya wuto a nan, wani ya ɗan yalo yalo, wani idansa ya yalo yalo, ya ja ja ja, duk talauci ne ke jijjiga mu. Da ke Allah ka fitar da mu. Abu na biyar, i'ta'u dhawil huquq huquqahum, adala, adalci, masu haƙƙi a ba su haƙƙi. Mata ta mutu ta bar mijinta da yarta guda ɗaya. Miji zai samu kashi ɗaya cikin huɗu, ɗan za ta samu kashi ɗaya cikin dukiyar gaba ɗaya. An ba su haƙƙin Allah. To a ba da wannan gado an tabbatar da haƙƙin Allah. Abu na shida, ikhmadul fitan, toshe kafar fitintunu allati yumkin an taqa bainal warithin, wacce haka ya kasance a tsakanin magada. Akwai wasu wani bawan Allah da ya mutu a nan State Road, ina da wani shekara 25 ko 30 kenan. Kan ya mutu ba mu san mutanen gidan ba, sai da ya mutu muka dinga jin surutai kala kala, har rediyo, har kotu. To nan asiri, rashin haƙuri, rashin mutunci, ba kyau, ba kyau. Akan gado ka kai ƙara kotu, baka da aikin Allah ba. Me yasa ake tilka hududullah? Saboda akwai sakayya. Duk mutum da ke zai ɗauki ƙarfi ya rama hakkinsa a duniya, shikenan Allah sai zuwa maka idan sai ce je ka yi, kuma ka je ka yi ka kwato, ba zai biya maka buƙata ba. Ka je ka samo, kana jin yunwa, kana jin kishirwa, ban koshi ba, to ka ce da ƙarfin ka za ka samu, amma ka bawa Allah ya maka gani. To da yin Allah shine yin komai. In ma Allah ya rama maka a duniya, ya baka abin, ya canza maka da mafi alkhairi, ko ya baka aljanna lokacin shi wancan zai zo zai zalunce ka, ba shi da komai a lahira. Wannan ranar yau mai firrul mar'u min akhi, kaga mutum na guje dan uwansa, yana guje babansa da babarsa, wa sahibatihi wa banihi, yana guje matarsa in bai kula masa abin kirki ba, da 'ya'yansa. Ya zo masallaci ya bar sa a gida sun tafi filin bal, dole ya guje musu. To yanzu suka zo, babu ba mu, mata ta ce kai mai gida kawo, shi kenan bai da komai, da mai tara da yawa, dole ya gudu. To fitinin da suke abuwa wajen rabon gado, in Allah bai alkinta wa mai gidan hankalinsa da tunaninsa, ya tsara iyalansa tun kai mutu, masifa ce. Yasa ina wasiya ga kaina da yan uwa, duk mai ƴaƴaye Ya ƙoƙari ya haɗa kansu kan ya mutu. Lallai ya haɗa kansu, ya ba su tsoro, ya ce duk lokacin da na mutu kuka yi rigima sai na yi fatalwa na dawo. Misali, kan mutumin da yake da matarsa, in na mutu kika yi aure, zan yi fatalwa na dawo, ya hana ta bacci a gidan sabon miji. To ƴaƴanka ba su tsoro, ku zauna lafiya. Kai babba, kai ne babba, ai masa biyayya. Kai na kasa, kada a wulaƙanta shi, kada a ci haƙƙinsa, a tausaya masa. Shikenan, kurun kus. Wannan rabanka shi zaka samu a duniya, ba wanda sai ƙwace maka rabanka. In aka ƙwace maka, kai haƙuri, alkhairi ne. Idan aka cuce ka, karama, kun zama da an mare ka, karama, shikenan. An zage ka, karama, shikenan. Amma idan kai haƙuri fa, shi fa alkhairi ga masu haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Abu na bakwai a gurguje, rabon gado a ba masu haƙƙi haƙƙinsu, su gode wa Allah, don su dinga babansa addu'a ko babansa addu'a ko wanda ya rasu. Tatbiqul adalati bainal mutawarithin, wan tabbatar da adalci ne, kuma tabbatar da adalci a ban ƙasa. Allah yana ruwan sama saboda adalci. A samu shugabanni sai tabbatar da adalci a ban ƙasa, Allah yana kawo ruwan sama. A samu shugabanni ba sa adalci a ban ƙasa, Allah yana hana ruwan sama, sai a zo shekara babu ruwan sama, ko ruwan sama ya dinga ɓanna, ya dinga faffasa dam, ko an shuka shinkafa, ruwan ya zo kwashe shinkafar nan gaba gida, sai an gwammace ba a shuka ba. Ko Allah ya wani hukunci, sai ruwa ya zo, ruwa yau, gobe, jibi, gata, ruwa ya zo, sai a je a shuka wuri. Ana shukawa malam, sai ruwa Allah ɗauke ruwan, sai a wata 2 komai ya ƙone. Inna lillahi wa inna ilaihi. Halin mu, halin shugabannin ba mu adalci. Allah ka ba mu koyin adalci. Abin takwas, fi istiqlal dhimma almaliyya lil mar'a. A cikin rabon gado, shari'a ta nawa lallai dukiyar mace ta tace uwa, ya, shaqiqa, shaqiqa wacce take tsakaninta da wannan nata uwa ɗaya uba ɗaya suke, ukht li ab, ƴan uwa ta wajen uba, ta wajen uwa, dukiyar ta ta ce. Ba a ce wannan miji ya ƙwace mata ba, sai dai a riƙe mata lokacin ta yi hankali a bata kaya. Ko bai halatta ba ka ɗauki dukiyar rabon gadonta ku ci ka ci kare ita, sai dai da ya kasance an bi tsarin shari'a. Mai tsarin shari'a, kana kula da dukiyarta kuma kana da rauni, baka da kuɗi, to nan ka ci ne bil ma'ruf, ka ci sai sai sai. Kada ka sanya dukiyar nan a gaba kamar Allah ne ya aiko ka, ka hauta da ci, nan da za ta ɓace. Kai ko kana da dukiya, kana da kuɗi, kana da hanyar samun abinci, juya idanka, kada kalli dukiyar. Wa man kana ganiyan falyasta'fif. Wannan shine tsarin shari'a. In kai mawadaci ne, kada kalli dukiyar, kada ka ɗauka. Abu na tara, idan aka tabbatar da rabon gado, yin haka da'a ce ga Allah da manzansa. Wa man yuti Allah wa rasulahu. In yin haka kuma saba Allah da manzansa. Rabon gado a ba kowa haƙƙinsa hanya ki samu aljanna, ba abu ne na wasa ba. Mai Allah ya ce? Yudkhilu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wato in aka raba gado daidai, masu haƙƙi aka ba su haƙƙinsu daidai yadda Allah yake so, hanya ta shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Idan ko mutum ya ƙi tabbatar da rabon gado yadda Allah yake so, to haƙiƙa ya saba Allah da manzansa, hanya ce ta shiga wuta. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududa yudkhilhu naran khalidan fiha. Ashe abu akwai hanyar shiga aljanna, akwai hanyar shiga wuta. Kuma sannan rabon gado ba daidai ba hanya ce ta samun azaba muhin, wulaƙantacciya. Ni ne zan yi masa? A'a. Kai ne? A'a. Su ne? Mu ne? Allah ne zai. Ka san Allah ba na wasa ba. Abu na 13 daga cikin hikima wajen rabon gado shine abi tsari na Ubangiji, almanhaj al-ilahi. Sura muke da lizzakari mithlu hazzul unthayayn. An yi wannan ne dan a alkinta mace, a kula da a kare mace, a yi mata katanga. Mace ta fi fragile. Mai fragile? Abin da zai fashewa, kamar glass a cikin ake sa masa roba dan kada ya fashe. Mace ta fi glass hatsari. In glass ya fashe, ya fashe, ya faɗi, ya fashe, ya fashe kenan. Haka mace in ta faɗi ta lalace, abin ya lalace. Suka ce mace tana da kunya guda 900, wani suka ce guda 90, wani suka ce 99. Almuhim tana da kunya.
In ta ƙare ta ƙare, sai ga idan ta ƙuri. Wata mata ka ga idan ta ba sai ka gudu. Wani ce to in ka je neman aure ka dinga ƙura musu ido ka ga ya idan ta yake. In ga idan ta a feƙe, sai da kai a gari baka sani ba. Allah ke. Sannan karrama mace, mutunta ta, aka bata gadanta, duk da cewa ba ta yaƙi, ba ta kare gari, ba ta fatauci, ba ta ɗebo ruwa, ba ta kaza. A ƙasa Hausa ce da baƙaƙe suke mata suke ɗebo ruwa. Amma wuce nan a wasu guraren, sai ƙasar Indiya da muka ga mata suna arkin birkila, abu ya lalace. Sannan a bata gadanta, an ɗaukaka sha'aninta da darajarta da ƙimarta a cikin society. Ke ma mutum ce mai daraja, wala qad karramna bani adam. Abu na 14, fal mar'atu ta'khudhu al-mirath, mace tana ana bata gado kuma tana fin miji ko namiji wajen rabon gado a gurare guda 14. Sannan akwai guraren da tarisul mar'ati, mace take gado, namiji baya gado. Nan idan ya ce namiji ba ana nufin ɗa ba, akwai inda mace za ta gada namiji ba zai gada ba. Bin in tana nan, akwai inda an ba zai gada ba. To ga namiji ne amma bai gada ba. Su wanda suke magana akan cewa musulunci ya fifita namiji akan mace, ai ba su ce ɗa ba, cewa suke namiji. To ma sai ba su hanya akan namiji da mace. Akwai inda mace take gada guda huɗu, namiji ba zai gada a wajen ba. Akwai gurare inda namiji yake gada zai ninka abin da mace ta samu, gurare guda huɗu. Akwai gurare kuma da halatu lattalatul mar'a mithl rajul, mace za ta gada irin namiji ba bambanci, gurare ne guda 10. To akwai gurare guda 14 inda mace take gada take fin namiji. Kaga wannan adalci na addinin musulunci. Abu na 15, sanin ilimin fara'i. Wannan ilimin ɗaya daga cikin ilimai ne guda uku masu daraja masu kima, wanda idan aka rasa shi a cikin al'umma, an rasa babban ilimin da za a sami gibi a cikin rayuwar mutane. Abu na 16, wannan ilimin shine farkon ilimin da Allah zai ɗauki a zo cikin mutane a raba gado. Malam, ka yi rabon gado? Ban iya ba. Malam alƙali, ka iya? Kunya. Malam Alaramma bai iya ba. To ya za a yi? Shikenan. Akwai gonar baban su a wajena, gonar kaza a wajen malam, rumbun kaza a wajen wani, sai kowa ya shiru. Ba ya rabon gado. Ƴaƴan marayun abin tausayi, sai a bar su da abin da suka samu a gida. Ba a san akawun nan babba, ba a san bankunan da ke amfani da su ba, sai wani abokinsa, sai wani yayansa ko ƙaninsa, ƴaƴan ban sani ba, sai a shiru. Gidan kuma babu kuɗi, kamar da inda ake so mu zauna talakawa a gidaje, ba kuɗi a gida, sai ka je banki don ka talaka tunda baka da kuɗi. Yasa mutane suka fi mu wayo. Kuɗin ka yana ka kulle shi a mararka, daga an fara surutu sai ka ɗauko sulalla malam ka fara kirgawa, akwai kuɗi, akwai sulla, akwai sulla, in ji ɗan Sokoto. Amma yanzu ko ba sallai, babu naira, ba takarda, ba komai, sai dai ke barazana. Dogai mu wa ya sani? Kana faɗa account number, account ɗinka nawa ne, balance ɗinka, ba a faɗa. Abu na 17, wannan nau'un min muharabatul faqr. Rabon gado a bisa daidai nau'i ne na yaƙi da talauci wanda na ambata ɗazu. Wato inda a ce ana rabon gado a bisa tsarin shari'a yadda ya dace, za a ga an rage matsaloli na talauci da suka addabe mu a wannan ƙasa. Za mu tsaya nan insha Allah, gobe za mu ɗora wata matsala wacce take da alaƙa da zamantakewa namiji da mace a gida. Ya Allah, abin da muke daidai Allah ka ba mu lada a ciki, abin da muke kuskure Allah ka mana gafara, ka gafarta mana. Malam da ya kafa wannan, ya asisa wannan bagire, Allah ƙara masa ni'ima da alkhairi da albarka, da matarsa wadda taimaka masa wajen da'awa har sai da ya tafi, tsakaninsa kawai shekara 2 da rabi. Ya Allah ka samu ma in mun tafi, in mun riga mu a tekun mu su biyo mu, in sun tafi mu bi su. Wata tazarar sai ka je wani ya zo, sai tsohon abokin miji ya zo, sai dinga zuwa gaishe da matarka ha kawai. Lokacin da kake dare ko soro baya shiga, amma sai ka mutu bayan shekara ɗaya sai fara zuwa wai zai gaishe da matar abokinsa ha kawai. Wa ya haɗa ku? To wani sun ce ba laifi ai mutunta shi, kare mutuncinsa. To ala kulli hal, mu dai muna so namu nan na alheri mu haɗu da su a can, sai su bi mu hakkin su haƙuri, sai ku yi haƙuri. Masu mata huɗu irin su malam Kabiru, to Allah taimaka, Allah sa alkhairi. Ya Allah ka mana afuwa. Wannan wata na tafiya, gashi mun kusan shiga goma ta tsakiya.
Ya Allah, ka sa aikin da muka yi na alkhairi, Allah tabbatar mana da alkhairi. Abin da muka yi na kuskure, Allah gafarta mana. Ya Allah, wannan ƙasa ka lita idan rahma. Abin da muke buƙata a ƙasar nan, Allah ka ba mu. Shugabanninmu ku samu tsoron Allah, tabbatar da adalci a wannan al'umma tamu. Wanda yake da niyyar kawo firgici da tashin hankali da cin hakkin mutane a ƙasar nan, Allah ka maganin su. In zai shirye shirye, in baka, Allah ka ɗauke mana shi gaba ki. Ya Allah, damina ta kusan zuwa, sa mu samu damina mai albarka. Ana tare da cewa su ake a talauta a arewa, ba wanda ke da iko talauta a arewa sai Allah ya ga dama. Duk abin da za su da mugunta ko da alkhairi, gashi ne abin ne ba a sani ba. So ake a talauta arewa, so ake a amfanar da mutanen Najeriya, ba mu sani ba. To ya Allah, tabbatar da alkhairi. Wanda ke so abin da ke ba daidai ba na cutar jama'a, Allah ka gyara mana shi, kautar mana da shi. Bayan Allah da suke so su samu halal ɗinsu, su ci guminsu, babu cuta, babu cutarwa, babu sata, babu ƙarfi, Allah ka tabbatar su akan wannan hanya ta daidai da bin adalci da kuma sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, addinin ka yana shan wahala, addinin ka yana shan wahala. Allah ka bashi wa'anda za su ɗauki ƙarfin ɗaukaka wannan addini da ya raya shi da kuma aiwata shi yadda kake so, ya Allah. Ya Allah, duk inda ake bautawa Allah, ake faɗin la ilaha illallah sallam, ya Allah ka kare musulmi a wannan guri, ka kare musulmi a ƙasar Gaza, ka kare musulmi a ƙasashen duniya gabaki ɗaya, musamman inda yake ana cingura musulunci da musulmi. Ya Allah, kare mu duk inda muke. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.